Ita ɗa'a ba wai alfarma ce mace take wa miji ba. A lokaci ɗaya ne mace ba za ta yi wa mijinta ɗa'a ba idan ya umarce ta da abin da ya saɓa wa dokar Allah, ko yana sane ko baya sane, dole ba za ta yi masa ɗa'a ba. Ko ya umarce ta da abin da zai kashe ta, ko ya haifar mata da rashin lafiya, ko kuma ya tafiyar mata da dukiyarta, ko ya zubar mata da mutuncinta a wurin masu mutunci. To wannan ba ya halatta ta saɓa wa mijinta akan wannan, amma kuma saɓa wa miji ya kamata a yi shi cikin yanayi na tarbiyya da kuma yanayi na kwantar da kai, saboda mace ba ta da ƙarfin da za ta yi yaƙi da namiji. To alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya raba wa ma'aurata ayyuka, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Akwai haƙoƙi akan maza irin haƙoƙin da suka wajaba akan mata da za su yi wa maza. Wannan aya tana nuna mana maza suna da haƙoƙi, mata suna da haƙoƙi. To babban haƙƙin da ya fi zama tilas akan namiji shine tabbatar da samun rayuwa cikin karamci da aminci ta hanyar samun wurin zama, ta hanyar abinci wanda zai gina lafiya, ya gina jiki, ya gina ƙwaƙwalwa, sannan kuma ta hanyar samar da yanayi na sutura da kuma abin da ya shafi addini. Ita kuma mace haƙƙinta ne shine duk wani abu da sai da shi rayuwar miji za ta cika a cikin gida, tun daga tsaron gidan, samar da abin da zai ci a gidan, gyara gidan, kula da tsaftar gidan, sa'annan kuma abin da duka in an yi shi zai samarwa da miji kwanciyar hankali. Bayan nan kuma musulunci ya faɗi waɗansu abubuwan masu zaman kansu wanda duka an riga an san su. To idan ya zama sai mace ta yi wanki sannan za a samu tafiyar da gida, to wajibi ne ta yi wanki. In ya zama sai ta yi wanke-wanke sannan za a samu tafiyar da gida, wajibi ne ta yi wanke-wanke. Idan kuma a cikin al'adar waɗannan mutanen yin wanki da yin wanke-wanke duka miji iri kaza baya ɗora wa matarsa wannan nauyin, to lallai mijin shi kuma wajibi ne ya samarwa da matarsa waɗanda za su yi mata wannan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wanda yake da yalwa to ya kula da matarsa gwargwadon yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma ya zama yalwar tasa a taƙaice take, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya kula da ita da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Da yawa daga cikin al'amura na zamantakewa aure, shari'a tana mai da su zuwa ga al'ada, urfin mutane. Ta kuma al'ada shine abin da yake da general acceptability, kusan mafiya yawan mutanen wajen haka suke yi. Sannan kuma na biyu yake da legal attestation, ma'ana yinsa ba laifi ba ne ba a dokar abin da suke kira customary practices, irin doka ko kuma tsari na zamantakewa ta yau da kullum. To in har ya zanto a al'adar mutanen an ƙirga waɗansu abubuwa mace ta gari tana yin su, to wajibi ne ke ma don ki zama ta gari a wajen Allah sai kin yi su. In kuma an cire su daga cikin tsari, za ki iya yin su don ki ƙara wa kanki daraja, ki ƙara samun kusanci a wajen Allah, kuma ki ƙara samun a kusanci a wurin mai gidanki. In kuma baya so zai hana ki ta ƙarfi da yaji, saboda shi ma yana son ki samu nutsuwa. Miji na gari shine mai zuciya wanda yake so matarsa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali da hutu, ba wanda yake so lallai ya bautar da matarsa ba. Mace ta gari kuma ita ce macen da take so a ce tana hidimta wa miji a kowane irin yanayi gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya hore mata. Amma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wata mata, kamar yadda hadisi yake cikin Musnad Imam Ahmad, ya kike da mijinki? Ta ce wallahi ina yin iyayi na, ba na takaitawa. Sai manzo Allah ya ce to unzuri kaifa takunina la, ki je sake duba yadda zaki rayu da shi, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine wutarki shine aljannaki. Ma'ana ɗan abu kaɗan zaki iya tafiya wuta saboda saɓa masa, ɗan abu kaɗan saboda faranta masa zaki iya tafiya aljanna. Sai kowace mace ta duba ta ga so take mijinta ya zame mata wuta sanadin shiga wuta, ko so take ya zame mata sanadin shiga aljanna. Sai a bar cece kuce, a kuma bar san rai, a bar kuma magana ta burgewa wacce da yawa daga cikin maganganun wato irin magana ce ta an ce da makaho ga ido ya ce to me zan yi da shi, wari yake. Allah ya sa mu dace.
Amin. To akramakallahu, menene matsayin idan an yi aure misali, sai ita macen ko matar ta ware wasu ayyuka da shi mijin yake gani ya kamata a ce ita za ta riƙa yi ko za ta ɗauke masa, ta ce ba za ta yi ba?
Musamman kamar gyare-gyaren gida haka, wanke-wanke da ɗan wanki haka. Idan ta ce ba za ta yi ba saboda ƙila ko tana ganin ba haƙƙinta ba ne ko ba aikinta ba ne ba, meye matsayin wannan a addinance da kuma al'adance musamman a ƙasar Hausa?
To da farko bari mu ga shi mijin kafin ya umarci mace ya kamata ya zama akwai sharaɗai musamman guda biyu. Na ɗaya, ya zama duk abin da zai umarce ta bai saɓa wa dokar Allah ba. Sannan kuma abu na biyu, kada ya zama ya fita daga tsari na hankali. Kamar misali ya kallafa mata abin da a hankalce namiji ne yake yi. Sannan ya kamata mu ƙara sharaɗi na uku, ya zama ya kalla, ya duba, ya ciza, ya busa, ya san kowace halitta akwai yanayin alƙadarinta. Kamar misali ko kai kanka tufafinka akwai iya size ɗin da kake sawa. Shi yasa suke cewa idza aratta an tuta fa'mur bima yustata. In kana so a yi maka ɗa'a to ka dinga yin umarni da abin da ka san za a iya yi. To in har miji ya zama ya cika waɗannan sharaɗan, ya umarci abin da bai saɓa wa shari'a ba kuma bai saɓa wa hankali ba, to kuma sannan ya duba, ya ciza, ya busa, to wajibi ne ga mace ita kuma ta yi masa ɗa'a. Domin manzo Allah sama cikin hadisin Jabir wanda Muslim ya rawaito ya faɗi cewa su kuma wajibi ne su yi wa mazan su ɗa'a. Ita ɗa'a ba wai alfarma ce mace take wa miji ba. A lokaci ɗaya ne mace ba za ta yi wa mijinta ɗa'a ba idan ya umarce ta da abin da ya saɓa wa dokar Allah, ko yana sane ko baya sane, dole ba za ta yi masa ɗa'a ba. Ko ya umarce ta da abin da zai kashe ta, ko ya haifar mata da rashin lafiya, ko kuma ya tafiyar mata da dukiyarta, ko ya zubar mata da mutuncinta a wurin masu mutunci. To wannan ya halatta ta saɓa wa mijinta akan wannan, amma kuma saɓa wa miji ya kamata a yi shi cikin yanayi na tarbiyya da kuma yanayi na kwantar da kai, saboda mace ba ta da ƙarfin da za ta yi yaƙi da namiji. Shi yasa ma in har ta gagara, mace ta bi duk wata hanya da za ta bi ta kasa samun daidaito da mijinta, kamar yadda Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. In ta kasa to za ta iya kai ƙararsa gaba wurin magabata. In abin ya gagara ma za a iya zuwa wurin alƙali, shi ma shari'a duk ta ba shi hanyoyi da dokokin da zai bi wajen yin hukunci. Amma miji fa ya umarci mace da abin da ta iya ta sani, kuma abin da a al'adance za a iya yi irin ta za ta iya yi, kuma a addinance bai saɓa addini ba. Amma in ya umarce ta da abin da a al'adance ana iya yi, ita ma za ta iya yi, amma saboda son zuciya da kuma son jin daɗin rayuwa da kuma ganin cewa hularsu ɗaya da mijin, ko ganin cewa alfarma ta yi ta aure shi, kuma ba su yi da sharaɗi kafin ta aure shi akan cewa ba za ta yi wannan abun ba, ta yi masa haka, to saɓa masa saɓa wa Allah ne, kuma tana cikin haɗari. Wajibi ne ta sani cewa kada zamani ya ruɗe ta, ta dinga ganin abubuwan da ake bayyanarwa a abubuwa na zamani da al'adu na waƴansu mutane da abubuwa na ɗebe kewa da wasanni, ta zaci cewa kuma su ɗin ɗauko su a sa su a cikin rayuwar kowane ɗan adam zai iya yiwuwa. In ta dakata tasu za su iya janyo mata fushin Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.